Wanda kuma ya tafakkuri a cikin yanzu ya isa ka san kaseta ta manzon Allah da girma na manzon Allah, wanda duk duniya, duk duniya ko mai ka mallaka ba wanda ake wa haka. Yanzu in ka je raudar shugaba sallallahu alaihi wasallama, idan zaka shiga rauda sai ka ɗauki wayarka, sai ka sauke wani application, sai ka sauke application. A cikin application ɗin za a gaya ma lokaci, ko a ce ƙarfe 5 da minti 20 kamar yadda haka aka bani, ko a ce ƙarfe 2 ko ƙarfe kaza, sai lokacin za ka zo ka nuna, sannan ku je a tare ku da yawa, sannan ku shigo rauda ku zauna. In ka yi minti 10 ka ci sa'a, yu kuna fata wasu dubban nan ne suke jira. Duk duniya wa ake wa haka? Shekara wajen 1400 da koma su zuwa ga Allah, amma gidansu sai an zo sai an nema application. Kowa kuma za ka gani, mata, maza, sarakuna, masu kuɗi, kowa da kowa, banda ko masu ziyara, su kuma tafiya ake a kai a kawo, a kai a kawo. Wannan sun shiga sana abin nan, wannan su shiga su fito, wannan su ga shi fito. Duk duniya wa ake wa haka? Duk duniya yau duk kasaitarka kana komawa zuwa ga Allah, ƙarshen ta makwancinka ya zama wajen me zan ce nema ba dai, ko kuwa duk girmanka sai an zo ana ɗan gyaggyarawa. To wannan ya saka sai kasaitar manzon Allah. Shi yasa ni da na ga wannan tsarin application ɗin da suka fito da shi, ni wannan munna ma ne, wannan ya daɗa nuna cewa manzon Allah Muhammad al-Gali, manzon Allah mai tsada ne. Duk duniya ba wanda aka taɓa yi waƙa, ba kuma wanda ake waƙa. A shiga gidansa kawai a zauna sai ka soke application. In kai minti 10 ka zo kana ta manna, kaga wani sarki ne ma a ƙasarsu, wani shugaba ne, wani mai kuɗi ne, wani miloniyan, haka zai zo yana minti 10 yana ta munna ya shigo. Saboda a nan in ka zo to kuma babu kowa kuma nan sai Allah kawai. In ka zo, ka zo gurin Allah. Wannan zai sa kullum bai kasaitarsa da girman su daɗa bayyana take ga halitta, kullum daɗa bayyana take. Yasa wannan abu da fito mu abin daɗa sa mana yi maka daɗa ganin girman shugaba, wannan application da ake na shiga rauda. Allah kai mu shiga.